Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Anti ta ce haka ne. Mr. Benjamin ya ce gaskiya I love the girl wallahi. Ku yi haƙuri ku bani ita mana please. Daddy ne ya katse su ta hanyar cewa su fara cin abincin da aka jera musu, ko don su samu su tattauna abin da ya kawo su. Ni kam za mu fita don mun gama abin da muke yi, mutumin ke cewa da mu, mu zo mu karɓi goron sallar mu. Farida ce ta ƙarasa, ni kan kallon mai kama da na tsana da Daddy ya jefo ni da shi sau ɗaya ya sa duk na rikice a gurin. Na fara nufar hanyar fita. Na ji mutumin na cewa beauty zo mana ki karɓa please, kada ki yi min rowar wannan beautiful face ɗin naki please. Juyawa kawai ne na bar falon dan ba zan iya jure irin kallon tsanar da ake min ba haka na gan shi. Ya haɗe rai kamar bai taɓa murmushi ba balle dariya a duniya. Farida ce ta ce min Farida ce ta zo min da kuɗi masu yawa, wai mutumin ya ce a bani goron sallah. Ya kuma ce wai a bashi lambar wayata amma Daddy ya koro ta a gurin. Anti da ke kusa da shi zaune ta shaƙe murya tana cewa da shi yadda shi kaɗai zai iya jin abin da take faɗi. Malam, idan kai baka so ka bari masu so su taya mana. Wannan haɗe rai na me haka kuma? Wani kallo ya zo mata tare da tsaki yana cewa baki da hankali nake gani. Yanzu sai na kai ki an auna ki gaskiya. Su kuwa sauran matan sun zaci wani zancen soyayya suke a lokacin. Take kowarsu ta haɗe ranta ta sha toka fuska ba fara'a. Zulfa ta fara cewa ita za ta tafi kenan, su huta lafiya. Hindatu ma ta miƙe tana musu sallama. Anti ce tare da mutanen dama ita suka fi sani. Dan shi Benjamin abokin karatunsu ne tun a makaranta suke tare da Daddy ɗin da ita. Bata jima ba ta yi musu sallama ta fito inda sauran suka bata alheri mai yawa. Wai su raba ga baki ɗayansu har mu. Ta dawo da kuɗin a hannunta nan ta zauna falo tana magana ta ga bana cikin daɗin rai take tambaya ta me kuma ya faru da ni haka. Cikin ɓata rai nake cewa haba anti, kafiri ne zai ce yana so na dan ya raina min hankali. Dariya Farida ke mun tace kin ga sai mu je church mu sha rawa kenan. Maka na kai mata a baya daga inda nake take cewa daga faɗin gaskiya ya ga abin da ke daga faɗin gaskiya ya ga abin da ya yi masa ne. Ke wane namiji ne zai ganki haka bai so ki ba? Muna zaune anti ke cewa da ni raba kuɗin nan daidai har ku da wa'yancan a kai musu nasu. Ki saka gajiye da ta sha aiki a cikin rabon ita ma. Sai gashi kowa ya tashi da kusan 20-20. Sa anti da abokan zamanta na cirewa 20-20. Sauran har na cire mana na kuma cirewa sauran 'yan aikin su Hindatu 5,000-5,000 a ciki. Na yi mata bayanin yadda na kasa ta ce kin kyauta haka ake so su ma ai su lasa ko? Ta ce Farida ta kai musu nasu har 'yan aikin nasu a ba su nasu don ni ba ta son ta tura ni gurinsu in ba dole ba. Farida na akwai kuɗin. Ta miƙa wa kowa har 'yan aikin sai Hindatu ta ce da ita menene wannan? Ana nufin iya kuɗin da suka ba mu kenan ko me wai? Farida ta ce shi na gani ni ma dan a gabana aka raba ta ce na kawo wa kowa nashi, naki ne wannan. Ta ce ke me kika sani ko ma kin sani ne ai ba za ki faɗa ba don ku kanku ɗaya. Kwaɗayi ya rufe muku ido kamar wata tsiya ake ƙulla muku banda aikin wahala da kuke mata. Fita ta yi ta barta tana baƙaƙen magana a falonta. Ta dawo ta faɗa wa anta abin da ta ce da ita. Da ta kai musu, anti wannan irin abin nake gudu wallahi duk yadda kai ba ka fita a gurinsu. Na rasa menene hakan wai. Rungume nake da Nasir da ya bacci a jikina idona akan TV da ke aiki ana wasan barka da sallah. Yara na ta miƙa gaisuwarsu ga 'yan uwa da abokan arziki. Sai ga Daddy ya shigo falon nan muka shiga gaida shi yana amsa mana cikin basarwa. Guri ya samu ya zauna a falon tare da cewa shi wannan baya barci sai a saman jiki ne. Anti ta ce haka ta saba musu da shi wallahi. Ai kawai ran da Rama ta bar gidan nan na ga yadda yaran nan za su yi. Ya ce yanzu wannan ta same ni. Yanzun nan wannan ta same ni wai kuɗin da su John suka ba ku ba a raba daidai ba yaya aka yi ne wai? Salati anti ta saka ta ce kai wannan abun wai da me ya kama ne? Ta ce Allah ya sa ga su a zaune kai maganan nan. Faɗa mai Rama yadda kika raba kuɗin.
Na fara koro mai yadda na yi kasafi, ta ce to kaji, don ni ita na miƙa na ce ta fitar da na kowa har masu aikinsu sai da Rama ta fitarwa da nasu. Amma kuma su ce wai hakan bai yi ba. Ya ce na san ai ba za ki yi abin da bai dace ba. Zargi ne kawai irin nasu take yi. Ina laifi in ba an ba kowa ya samu. Anti ta ce ni idan bai mata ba sai na haɗa da nawa duk ta riƙe ba shi kenan ba. Ya miƙe yana cewa akan me zaki bata na akan me zaki bata naki? Wa tafi idan ba ta so ba sai ta dawo miki da shi ba. Dama ai ba don ita aka bayar ba. Don waɗanda suka yi aiki ne suka ba da. Ya fara tafiya yake cewa ke je ki shimfiɗa yaron nan haka nan ya kwanta ku daina ɓata shi da yawa. A ce yaro ba zai yi barci ba sai a jiki kamar wannan. Na ɗaga yaron tare da jan ƙafata da duk ya sanyi na fice rungume da yaron a kafaɗata zuwa ɗakinmu. Ya juya gurin anti yana cewa ke ma ki dinga mata faɗa da daina shagwaɓa su haka mana abin yayi yawa wallahi. Rama da yaran nan ne sai Allah na gaji da sa mata ido da su. Ka gan su nan yanzu ba sa iya zama sai a saman jikinta. Sun riga ta saba musu da hakan ko? Ni ma da na shiga shirin kwanciya na fara yi bayan na shimfiɗe yaron. Sai dai na san ko na kwanta a lokacin dole na fito. Don rufe wuri saboda anti a gurin mai gida za ta kwana ranar. Ban jima da kwanciya ba na ji muryar anti tana cewa da ni har kin kwanta ne haka da wuri? Ko faɗan da daɗin ku yayi na yaran kike wa fushi? Kuma ai gaskiya ya faɗa girma fa yaran ke yi, ke ko kina daɗa shagwaɓa su haka. Zama ta a bakin gadon nake kwance tana fuskanta ta, sai duk na bi na tsargu da kallon da take min a lokacin. Ta ce ya fara takurawa rayuwarki ko a gidan nan. Da sauri na cewa anti, ina miƙewa zaune daga kwancen da nake ta ce da ni daɗin ku mana. Kallon mamaki ne mata, ne wani tsuru-tsuru da ni na ce a hankali cikin ƙarfin hali anti, daɗi ne zai matsa min kuma? Da ke da shi anti ai a ƙarƙashin ku nake, don me ba zan gode maku ba? Balle ni anti, wane matsi daɗi ke min a gidan nan mutumin da zan share kwanaki ban gani ba idan ba ya shigo nan wani ba. Idan ba ya shigo nan ba, wani sa'in nake ganin shi ba. Ni dai ba ku yi min faɗa ba anti, ai abin ba kyau. Ni idan ba ku yi min faɗa ba anti, ai abin bai yi kyau ba kuma duk yadda kuka zartar da ni, ai a ƙarƙashin ku nake. Kuma ni wallahi ma ban ji yayi faɗa ba a kan yaran nan. Ta ce na ɗauka shi ne kika shige wa ɗaki ai kina fushi. Dan maganar da ya yi ɗin. Na yi murmushi na ce kai anti wai fushi kuma. Kin san yau tun 4 idan mun biyu. Kin san yau tun 4 da muka fito na gaji ne kawai shi yasa na dawo na kwanta. Ni da mutumi na kada ya farka ya ji bana kusa da shi. Ta miƙe tsaye tana faɗin ai na sani ta ce ni dai tashi. Tashi kafin jaririn naki ya farka ɗin. Ki shirya min yaro na mu tafi ki rufe ƙofa. Tare muka fita daga ɗakin da ita zuwa ɗakinta ina gama saka wa yaron overall take cewa da ni ta fito daga banɗaki. Take cewa da ni ta fito daga banɗaki kenan. Rama, yadda kika saba yi mana wannan ɗawainiyar kina kula da ni da yaran nan da zuciya ɗaya. Ina gujewa ranar da zaki ce zaki bar mu wallahi. Shi yasa nake ƙoƙarin ganin baki bar mu ba har abada mu zauna da ke cikin farin ciki da jin daɗi. Amma ba za ki gane ba ke yanzu. Shi ma ɗin da yake ganin yaran kina shagwaɓa su, ai bai gane ba ganewa yake yanzu. Ba ganewa ne yanzu ne suke samun kulawa irin na uwa da ya dace yaro ya samu. Yaushe suka samu kula irin haka a gurina kullum yau ciwo gobe lafiya nake. Sai in share watanni ma ba su gani ba suna zaune ana gwada musu uƙubar kishiya. Hamza direban Anti ta sa yake koya mu. Bikin sallah ake yi don haka gidan baya rabuwa da baƙi ta ko'ina shigowa ake yi. Wanda kusan 'yan uwan dangin mai gidan ne ke shigowa yawon barka da sallah a gidan. Farida kam washegarin sallah ta haɗo kayanta. Ta haɗo abin arzikinta sai ganinta muka yi tana cewa anti ni zan tafi gida. Anti take cewa yau ɗin nan Farida babu ko magana. Ta yi murmushi tana gyara jakar kayanta da ke kafaɗar tana cewa akwai friend ɗina da muke yawon sallah tare da su. Su ne suke ta damuna da kira tun jiya. Daga inda nake zaune ina mata murmushi na ce yanzu kina nufin tafiya za ki yi ki bar ni gashi mun ce za mu gida. Za mu gidan Zara yawon sallah. Ta ce tafiyar ta kama ni na yi shi. Idan ta tafi sai na raka ki Rama in ji gajiya. Na ce shi kenan kuwa gajiya mu dawo idan kin zo ma baki labari ai.
Na miƙe na raka ta har bakin gate da kayanta, Hamza direba ne ya tafi da ita gida a lokacin. Na dawo na samu Gajiye na magana da Anti, take cewa tun jiya da dare take fushi, ban san me aka yi mata ba dai. Ranar da ya ce min ta yi wai ita da take ‘yar uwar mai gidan ma Ranar da ya ce min ta yi wai ita da take ‘yar uwar mai gidan ma ba a kula ta kamar yadda ake kula da Rahama a gidan nan. Anti ta ce, "Ƙyale mahaukaci. Ƙyale mahaukaci, ku ne ba ku gane me take nufi ba fa. Ita a dole wurin nan, ita wai a dole daɗin ku take so." Lokaci ɗaya muka ce, ita Farida ke son Daddy? Anti ta yi yaya da Daddy idan ma ya ce yana son ta. Kai, amma Farida ba ta da kunya. Mutum mai mata haka kamar Daddy za ta ce wai tana son shi a gaban matar shi. Gajiye ta ce, yaushe ma zai so mace haka kamar Farida wadda ke da mata irin haka a gida? Anti ta ce, kada ku ce haka, ita rayuwar duniya haka take dama, kuma Allah ya fi mu sanin abin da ya dace a rayuwarmu, don haka idan da aure a tsakanin shi da wata a gidan nan cikin ku sai a yi ai. Kallon mamaki ne wa anti, wai ita anti wata irin mace ce mai sauƙin kai ne irin haka. Haka fa ranar da Hindatu ta yi mana ƙazafi sai buɗar baki ta wai za ta yi farin ciki idan Daddy ya aure ni. Kowace mace na kishin mijinta ƙarara a fili, amma ita anti sam ba ta nuna kishin mijinta irin na sauran mata da suke yi. Gajiya ta ce, haba Hajiya, ina Farida ina shiga tsakiyar ku kishi. Yaushe ma Alhaji zai tsaya kallon wata Farida can? Anti ta ce, kai Gajiye, akwai ki da wani magana wallahi. Ai kamar yadda yaro yake son jikin zagi ko duka bai sawa yaro nutsuwa, haka namiji yake shi ma. Namiji da zarar mace ta iya tattalin shi, ta san takun halayyar shi, shikenan idan tana da haƙuri ta gama da namiji. Yi na yi bari na bari sai ki ji zama ya ɗore ana wacce ta asirce mijinta sai abin da ta ce da shi. Yanzu ki duba dai faɗan Daddy akan Nasir da Amira. Duk wanda ke gidan nan yaran nan ba su saba da shi ba kamar Rama a gidan. Dan me? Dan ita ta zauna da ‘yan uwanta a gida, ta san ta ja yaro a jikinta. Baki taɓa jin Rama ta zagi yaro ko ta faɗa da shi a gidan nan ba. Sai dai ta nuna musu soyayya da cusa musu tsoron Allah ta hanyar yi musu nasiha idan sun yi abin da ba daidai ba, tare da ba su labarin da zai tsoratar da su. Ba za su sake maimaita abin da suke yi ba. Kin ga ai ta taimaka mana sosai gurin gyara tarbiyyar yaran nan da ba su samu ba a gare mu a baya. Da yaushe yaran gidan nan zai tsaya gaida babba can? Ni kin ga in ba yanzu da na ɗan samu lafiya ba Gajiye, ba na zama a ƙasan nan. Haka koyaushe nake nan bin jirgi zuwa ganin likita na a waje. Gajiye ta ce, Hajiya, wai me ke damun ki ne haka na dan Allah? Murmushi anti ta yi, yanayinta ya juye a lokaci ɗaya ba tare da ta yi magana ba, ta ce, ga nan dai Gajiye, abin sai Allah kawai, yau a ce wannan gobe a ce wannan ke damuna. Yanzu haka ko azumin da na ɗan yi ne tun jiya nake jin alamun ciwon nan na son taso min wallahi. Da sauri na ce, subhanallahi anti, gara ki je asibiti kafin ya matsa miki dan Allah. Ta yi murmushi ta ce, Rama, ai na sha magani ko da safen nan shine na ɗan ji sauƙin shi ai. Na yi shiru ina tunanin matsalar anti na mace mai kawaici da karamci irin anti samunta a wannan zamanin sai an tona. Ku shirya anjima ina son mu je gaida Abba na da sallah dan yana gida yanzu, na san bai fara fita ba tun da sallah ne. Ba na son zuwa gida idan Abba baya gida saboda yadda ake min a gidan. Shi yasa kika ga ban faye zuwa ba idan ba wani dalili mai ƙarfi ba zai kai ni gidan. Gajiye ce ke cewa, matan gidan fa ba sa nan? Matan gidan ba suna nan ba? Ta yi murmushi ta ce, suna nan Gajiye, kin san muna cikin lokacin da kowa nasa ya sani yanzu. Ba kowa ne zai iya kula ɗan kishiya ba. Ni ko zama ma ba sa yi da uwata, ko zama ta ba su yi da uwata ba, amma sun ɗauki tsanar duniya sun saka min a rayuwarsu. Dan ganin da suka yi Abba na tausaya min rashin uwar da na taso ban da shi a gidan har ya kai shi kanshi Abban ya fahimci ba sa ƙaunata ko kaɗan a gidan. Zara ce kawai nake ɗan hulɗa da ita cikin ‘yan uwana. Duk sun hure wa ɗiyarsu kunne a kaina wallahi. Miƙewa ne zan shige anti ke cewa, ina kuma za ki Rama? Na ce, na ji kin ce za mu gaida Daddy shi ne zan haɗa mishi kek da wani abun. Ta ce, ikon Allah. Yaya kika san Abba yana son kek sosai Rama? Na ce ranar da na ji yana magana a mishi kek, an yi mishi kek ba daɗi ai. Nan na shige na fara haɗa kek ɗin na kuma gasa mai nama na fefeyin ɗin shi da kyau. Na haɗa fruit salad mai daɗi na sa a fridge zuwa azahar har na kammala. Na shiga wanka, ina wanka nake tunanin maganar anti akan Farida. Lallai biri ya kama da mutum.
Don ko motar da Daddy ya saya min sai da ta yi fushi sosai a kan shi, ta ma ɗauke ƙafarta a gidan a lokacin, sai daga baya ta dawo kuma. Idan muna zaune da ita ta kama magana kenan, Rahama, mutum ya samu miji irin Daddy ai ya more rayuwar shi. Tunda dai idan matan shi suka yi mai wani abu ta shiga tsaki ta idan matan shi suka yi mai wani abun ta shiga tsaki da ƙorafi kenan. Sai na mata magana na ce ina ruwanki, mutum da matarsa, ke me ya shafe ki a ciki? Ba kya ganewa ne Rahama. Ita Anty Zulfa'u tana ganin kamar ta fi kowa cikin dangi ne da ya aure ta. In ba aure muƙaddari ba ina ita ina shi. Mace haka kamar uwarta ba ƙiba ba wani zati da za a gani a ce wai matar shi ce. A lokacin sai nake ɗauka don tana ‘yar uwarsu ce take jin haushin abin da ake mishi. Ashe ita abin ba haka yake ba a gurinta. Na fito na shiga da yaran na ƙara yi musu wanka, ban fito ba sai da na gyara su tsaf muka fito. Na samu ita antin bata ma shirya ba, tana kwance, da taimako na ta samu ta shirya. Ina shirya Junior take cewa Daddy ya ce shi zai kai mu ai. Ban ji daɗin hakan ba, na so mu fita da ita kawai don mu ɗan yawo saboda mu ga gari da bikin sallah da ake yi. Na fito da kayan da na haɗa, tana gani ta ce ikon Allah Rahama, ashe yau za ki saka Abba cikin farin ciki. Dama yana min ƙorafin na bar kawo mai abin da nake mashi a da can baya. Muna fitowa ɗauke da basket biyu, ni na ɗauki ɗayan, Gajiya ta ɗauki ɗayan. Yana cikin mota mu yake jira, ya buɗe boot ɗin motar na saka kayan a ciki. Na koma na karɓo Junior da ke hannun anti, suna fitowa kamar kullum motar shi baka jin komai sai sautin tashin ƙira'a a cikinsa. Ta tsaya ta rufe ƙofar shiga fat ɗinmu ta miƙo min key ɗin na saka a handbag ɗina, tana gaba ni da Gajiya da yaran muna baya. Nan muka gaida shi ya amsa mana kamar dole. Ya ja mota muka fara tafiya suna hira shi da matar shi. Ni ma a baya yaran sun matsa min sai da na yi magana da su har na biye musu. Muna hira mu ma da Gajiye. Unguwar su anti tsohon gari ne, don gidajen da ke unguwar za ka fahimci haka da gani, su ma gidan nasu daga baya aka yi mai kwaskwarima. Ya zama na zamani. Sai gidan ya haska unguwar sosai da shi da wasu gidaje daga cikin unguwar. Nan dai muka fito muka shiga ciki, a falo muka samu Abban yana tare da wasu dattawa a zaune 'yan uwan shi. Muka zube ƙasa har Daddy muna gaida shi, yake cewa Alhaji Yusuf ka dawo ne kuma? Allah dai ya yi maka albarka. Kin gan shi nan idan har yana garin nan sai ya zo ya gaida ni wallahi. Jiyan da yake da yaran nan sun zo gaida ni da sallah. Ya fi min sauran mazan 'yan uwanki sau dubu wallahi, shi yasa nake jin shi kamar ni na haifi abina. Sa'ade ɗan yanzun ma kusan ya karɓe maki ni ne ai. Ta ce kai haba Abba, akwai wanda ya isa ya karɓe min kai kuwa? Ya ce to tsaya ki yi wasa. Nan dai ya ja 'yan jikokin shi yana wasa da su irin wasan jika da kaka. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.